You are welcome, Prince Zango. You are welcome, DJ One now, Prince Zango. Come on.
Sannu baba. Sannu inna. Eh, baba sai. Dama mun zo ne mu gaishe ku kuma ku sa mana albarka.
Kullum idan na dasa goshi na tun asuba, ba na ɗagawa sai goshin da azahar. Ne muku addu'a Allah ya ba da zama lafiya.
Amin baba.
Son zuciya.
Me son zuciya? Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Wannan ta zama ƴata. Ƴata ce. Inda kake ɗana, ita ma ƴata ce. Idan ka ɓata mata, na rantsi da Allah yana ci mutuncinka.
Bare baba ma muna zaune lafiya da shi.
Alhamdulillah.
Ba mu taɓa samun matsala da shi ba.
Allah ya miki albarka.
Guda uku, babu ɗaya na zaɓe.
Rogon da aka kawo?
Ga kunan.
Sai ki je ki duba ki gani. Na kawo rogo ne ɗazu. Shi ne take ta faɗa.
To baba.
Ina nan in ne muku addu'a Allah ya ba da ciki da goyo.
Amin. Ciki da goyo baba, kai ka sa na ji kunya.
A hakan.
A haka mana inna. In ma bai samu ba ai tunda da kuɗi mu je ƙasar Amurka a dasa.
Allah ya sa da gaske ne.
Likitoci suna da shi. Wallahi ane an wa ƙawaye na sosai duka. Wallahi.
Da gaske ne fa inna.
Amin.
Ayo kuma shi da shi bature ai ba ƙarya ba ne. A danna miki shida.
Kuma har jikokin Allah da duk zai kun gani inna.
A turmutsa miki shida. Ki haifo su gaba ɗaya.
To ni dai ban ki ba.
Na rantse.
Ni dai ban ki ba. Ni dai fata na kada a raba ni da ɗana dan girman Allah. Dan girman Allah kar ki raba ni da yaron nan.
Ba a raba uwa da ɗa ai sai Allah inna.
Ke ma ya ce.
Zan rungume shi kamar jariri.
Wannan ya ta mu Allah ya miki albarka.
Ni tsawon aure za mu
Ni kina bani mamaki in na ji kina faɗar hadishi.
Wai ‘Yarka fa.
Hadishi fa take kawo.
Ya fa kake ta faɗe.
yi. Insha Allah.
Na ruwan gwangwazo.
Sai kin dawo. Sai kin dawo in gungun zaki tafi.
To baba.
Me addu'a. Allah ya kawo albarka a cikin wannan aure.
Duk wanda zai kawo tasgado a wannan aure baba ka yi addu'a.
Ciki da ciki, ciki da raino.
Amin.
Duk mutumin da baya son auren nan, Allah ya mai da shi tsakiyar Sambisa.
Amin. Amin.
Allah ya mai da shi tsakiyar dajin Sambisa, ya ga gabar da yamma, kudu da arewa, ya ga bai ga ba mota.
Duk wanda zai kawo mana miskila a wannan aure namu ya Allah. Allah ka mai da shi kurma.
Ina da ba zan shafa ba.
Can iji dam.
Amin.
Iji radadadadadad.
Amin.
Duk mutumin da ya san wannan auren, Ubangiji Allah ya kai tsakiyar Sambisa.
Amin. Kurma.
Eh, kuma ya mai da shi kurma.
Amin.
Sai dai iji radadadadad tsakiyar dajin Sambisa, a rasa rasa ina zai shiga a duniya.
Amin. Amin.
Kuma ya so to Ubangiji Allah ya fitar da shi.
Amin.
Fatiha.
Amin.
Amin.
Amin baba, mun gode. Baban an haifi namiji sunanka za mu sa.
Madalla.
In aka yi aure, in kuma mace ce sunan inna za a sa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Yawwa, to magana ta ta ƙarshe. Yawwa, ni dai roƙonki zan yi. Na gama ki da Allah.
To inna.
Ƙaunarki da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Sallama.
Ki wa yaron nan adalci. Yawwa, idan ya samu budurwa da Allah ki haƙuri ki ƙyale shi ya aure.
Na kishiya, ni a min kishiya, wallahi wallahi ba zan ƙara aure ba.
Mijin hajiya ne, mijin hajiya, aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala tilla tilla. Na samu bala tilla tilla. Mijin hajiya na samu tawani na more. Yan bakin ciki sai dai ku mutu ni na haure. Mijin hajiya, mijin hajiya, komai zan jure. Wuya da daɗi a soyayya idan muka tare. Hajiya ce, ni mijin hajiya ne. Akan hajiya sai dai ni ko mijin hajiya ne.
Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya ya. Mijin hajiya, mijin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajjaju.
Wa nake gani haka?
Ni ne.
So surprise?
Wallahi dama kawai na ce ba zan faɗa miki zan dawo ba, just ina so in baki surprise ne kawai ki gani tsilim a cikin gida.
To kana lafiya ne?
Wallahi lafiya kalau mai gida.
Alhamdulillah lafiya, ka da lafiya?
Lafiya kalau wallahi, lafiya kalau.
Ba sanarwa cewa ranar kaza ƙarfe kaza. Hutu ka zo yi?
Eh, I know, ai na gama, na gama. Wallahi na gama, kuma abin da ya sa ma ban gaya miki ba dama ina so irin ki ji daɗin zuwa na ne ba zato ba tsammani.
An gama? Ai fa na ji daɗi, congratulations. Ana son za a ce ranka za a shirya maka wannan a dafa maka, a shirya wa ɗan lele wannan a dafa maka, mutum haka za ka yi.
A ai na hutar da ke wallahi. Na hutar fatan dai na same ku lafiya.
Allah sarki. Lafiya lau alhamdulillah, san da zuwa.
Ya gida? Ya hidindimu?
Lafiya lau.
Masha Allah, ya ciwon kafa?
Wadda da ɗan sauƙi, gwiwa ce da Eh, Ina ganin likita.
Oke, gwiwa ce, Allah sarki, to Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Baby, my love.
Baby, mahaifiyarta za ka ce baby, me haɗin ki da wannan umma?
A'a, ina ruwanka da shi?
Me haɗin ki da shi?
Baby na ne.
Kamar ya baby?
Yes, of course.
Gaya masa ne baby, gaya masa, gaya masa matsayina.
Sai ka tambaya kafin ka hau faɗa. Kada ka dinga ɗaga mishi murya. Babban mutum ne a waje na wallahi, an kai ba gunka wani ba ne. Mijina ne shi na aura wannan.
Wannan ne mijinki?
Wannan zahiri?
Haba umma, wannan da ko direban gidan nan ko mai gadi ba zai yi ba zai ba za wannan ya ce ya zama
Ka da hankalinka, wannan ya fi min shugaban ƙasa ƙasar nan wallahi. Ya fi shugaban ƙasa a wajena. Domin shi ne rabin rayuwa ta a yanzu.
Fita da gidan nan.
Wallahi ba kai sai fita ba, gidanka ne?
Fita.
Get out kai ma! I'm your mother! You can't control my house and me! Baka isa ka juya ni ba ko gidana ko wanda ya zo guna. Aure na sunna na yi, haramun ne?
So ne gaman jini.
You are very stupid.
You are more than stupid! I'm telling you, I'll slap you! Get out! Fita!
In ka ƙara kiranta da wannan sunan wallahi zan sumar da kai.
Wallahi zan tsine maka ni kuma ka suma da shi tsine ma. Kuma hukuma ta kama ka. Duk da kake jin hauka na fi ka. Aure muka yi da shi.
Wallahi kuma na maka rantsuwa, mijina ne. Mijina ne. And I love him. I love him so much. Akan wannan kana iya barin gidan nan. Ah! Aba!
Ya haƙuri mai ya haƙuri.
Ka haifi ɗa a cikin ka. Makwafin ubansa kake fa. Ice zai juya ni.
Ya haƙuri.
Kai ka isa ka nuna wanda zan aure a duniya?
Ya haƙuri.
Uwarka ce ni, kar ka manta.
Ya haƙuri my darling. My darling. Sorry baby. Baby.
Darling abin ne da ciwo.
Haka ne wallahi. Dan zamani ka haife shi baka haifa halin shi ba. Ya haƙuri.
Ka fiye min shugaban ƙasa, ka fiye min kowane gwamna, duk kuɗinsa duk kyansa. Ni ba kuɗi da kyau nake bi ba.
Wallahi.
Biyan buƙata nake bi.
Haka ne, haka ne baby.
Thank you yadda kake dan kwantar da wala baka kai da ya sa ni tamfa ta ta sama ba.
Ba dole ba, soyayya ai ba ƙarya bace baby.
Thank you.
Ki duba irin ƙaunar da yake nuna min baby.
Wanda sha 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 mijin uwarka.
Ya ne ne.
Kuma ka gani da idan ka, ba gaya ma akai ba, gani kai.
To, ya haƙuri baby, mu je ki sha ruwan sanyi.
Wallahi baka kai tamfa ina ta sama ba, amma dan wannan kalaman da kai mu zuciyata ta kwanta.
Ina jin daɗi. Baby, I love you.
Thank you so much. I really love you, dear. I love you, dear. Let's come in, come in. Come, yes, come.
Ni da dai na kalli fuskar ki sai ya ta kama ƙirjin ki, sai na gan ki dai kina nishi. A dai kina nishi gare.
Dauda!
Na?
Dauda!
Alhaji.
Kana ina?
Na?
Wayan tambaye ka mana.
Na?
Yaushe abin ne ya fara a gidan nan?
Wani abu fa?
Me yake faruwa a cikin gidan nan? Ka san me nake tambaye ka mana?
Wallahi ban ya ni in ba bakin gate ba sai yan fulawoyi nan da nake rayuwa da su.
Yaushe Hajiya ta kawo wannan ƙaramin yaron cikin gidan nan?
Yaro?
Eh.
Wani yaro kuma?
Yara nawa ne a gidan nan ne wai?
Ni dai daga kai.
Ni dan gida ne ko nan gidanmu ne.
Eh. Eh.
Shi wancan na cikin da yake ciki me, yaushe aka kashi gidan nan na ce?
Oh, ah, ai Hajiya, ai ta yi aure. Ta aure shi, Julio da Romeo ne ai. Hajiya soyayya take. Wallahi, ta sami yaro dan cakwai.
Kai dalla malaka kare na ma hankali mana. Wannan tambaye kana wani ta sami yaron dan cikin mahaifiyar ta zaka tsaya kana mun kana ga min wannan magana?
To ai abin da yasa ni dai abin da nake so ka gane. Ai abin da ta yi na gani ba laifi ta ba ko?
Amma in ma yadda ba laifi ba ne, amma za ta ɗauko sa wanda na girme shi ma.
To yanzu ka koma baya zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama ko? Ka nuna ka duba lokacin da ya auri Nana Khadija. Ai ta girme shi ko ba haka ba? Ko?
Haka ne.
Sannan kuma ya zo ya auri Nana Aisha, kaga ya girme ta. Ai mutane ne suke ɗaukar saboda jahilci duhun kai irin na mutane suke ɗaukar irin wani, ai ba wani abu ba ne. Ai za a je gidan na soyayya a
An yadda a yi wannan, amma idan baki da manyan 'ya'ya a gidanki.
Ko raƙuma ne da ita dole sai ta yi auren nan saboda
Dalla ka dalla ka kare na ma hankali man dalla.
To ai ba wani
Ya ina magana kana ma kare na ma hankali dalla. Move down.
A dan Allah alai ƙarami dan Dan Allah Alhaji ƙarami dan ya Rasulullah.
Ka na ce.
Wannan ma ai wulakanci ne. Wannan ai wulakanci ne.
Ya haƙuri baby, ya haƙuri.
Yau in ban da renin wayo irin na 'ya'yan zamani.
Kin san halin yaran yanzu, ka haifi mutum baka haifi halinsa ba baby.
Da ko ka haifa maka, amma ai kai makofin ubansa kake. Kuma dole ka ci daraja ta, kuma dole a ce da mijin iya baba.
Sosai kuwa.
Kuma na nuna masa tun farkon abin nan. Na nuna masa, malamai sun nuna masa. Sun ce dole ya mutunta ka ya girmama ka a matsayin uba.
Baby ki haƙuri. Haba Hajiya ta Hajiya Larai tawa, my love, my sweetheart, my one and only. Larai, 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 kin shiga rai da Larai. A'a, Hajiya Hajiya Juna.
Wannan abin ne da ciwo wallahi. Ban san rashin kunya.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ban san rashin ba girmama aure.
Haka ne. Bana Haka ne.
Uwarsa nake.
Bana so in ga ranki yana ɓaci my love. Ya haƙuri.
Ni ba kai ka ɓata rai ba ka sani.
Na sani.
To ai shi yasa. Abin yi min ciwo.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ya ina magana kana ma kare na ma hankali.
Wa ƙara nake ji.
Move down.
Wa iyo.
Ka na ce.
Mu je mu je mu je.
La ilaha raji'un lafiya. La ilaha illallah.
Mu je tsallan kwaɗo.
Allah dan ya Rasulullah.
Mu je tsallan kwaɗo na ce.
Hajiya, Hajiya.
Yaya, me ya faru?
Raina mun hankali zai ne kawai dan na tambaye shi zai nemi ya riƙa gaya mun magana.
Kuma can biya ka.
Eh?
Kuma can na ce.
Ya zai koma sai je ya doke shi.
To ya dana. Ya dana ni wajen da ke ya dana wajen. Faɗi ya aka me fa?
Me ya maka?
Wani laifi ya maka?
Shi za ku tambaya. Ai kawai na zo
Wani laifi kai masa?
Wai kawai da ya zo ya tambaye ni ne cikin Ha?
Kai, kai. Wannan tsakanina ne da kai.
Ban gane ba. Faɗa mana abin da ya faru.
Tsakanina da ni da shi.
Kar kai mai tsawa. Mijina ne.
Ya masa.
Wai kai ba za ka lafazanka ba akan babba?
Maganar me yake maka?
Na? Wai akan magana wannan, wai Hajiya bai ta kamata ta aure ka ba. Bai ta kamata ta aure ka ba don kutumar ubana. In na sake wannan sai ya sanadiyar barin cin abinci na a gidan nan.
Bai isa ba da kai da shi ƙarƙashin kuke. Kar ka damu, duk abin da zai gama ka dinga gaya min mana kai.
Wallahi to ai ya ce zai kore ni.
Kar ka manta ba, ba gidanka ba ne nan. Yawwa, ko kana da gado a gidan, ina da gado ni ma. Ina da yanci, duk ƙarƙashi na kuke. Kar ka sake dukansa, kar ka sake zagan mai iyaye. Iyaye ba su fi iyaye ba, kowa yana jin iyayensa. Wallahi na gaya maka.
Duk abin da ya kare maka.
Ni kake.
Wallahi wallahi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya. Inna lillahi.
Hajiya.
Ta mutu?
Hajiya.
Baby.
Kai dalla, wanda yake damun ka ne wai da Allah? Ya gaba na ka ce mata wani baby?
To ba matata bace ba? In kai baba kace, ai ni matata ce.
To saboda me za ka riƙa ce mata baby? Ka kira su ka ce mata hajiya.
Ka dana irin wannan abun.
An maka, an maka. My love, wallahi zan subba ma hannu wallahi ya kai na hankali.
Kai ku tasu an rida ku tasu. Kai ku tasu ba.
Kai. Waye arni?
A wannan karin magana ne. Ai kuma da azuma na ga kai sallah wa na.
Mama, mama, ki haƙuri dan Allah, ki tashi ki haƙuri.
Na samu tawani na more.
Wallahi zan subba ma hannu wallahi ya kai na hankali.
Kai ku tasu an rida ku tasu. Kai ku tasu ba.
Waye arni?
A wannan karin magana ne. Ai kuma da azuma na ga kai sallah wa na.
Mama, mama, ki haƙuri dan Allah, ki tashi ki haƙuri. Sannu mama.
Alhamdulillah. Ta tashi.
Sannu, Allah ya sauke.
Kaga ta tashi.
Ta tashi.
Alhamdulillah.
Kulo ba kulo.
Eh, a'a hajiya, ga bakinki na a jikinki.
Gashi na a jikinki.
Yana jikinki bakinki.
My baby.
Oh. Ga su na haƙora da ras hajiya na tauna kashi.
Ga su nan baby. Ga su nan my love. Tashi mu.
Ga su yitin naki na ai hajiya.
Ga nan, tashi mu tafi hajiya.
My baby.
My love.
Daga kama hannu na.
Tashi mu.
Kai tashe ta mana.
Wannan wulakanci ne da rashin mutunci.
Dan Allah ka yi.
Shikenan kawai to wani irin wulakanci ne wannan?
Kai haƙuri mana, kana ta daga murya kana ta
Ki ga min duk waye za a yi wannan abu na ransa ba zai ɓaci ba.
Amma to ya za a yi? Abu ya riga da ya faru, haƙurin nan shine kawai ya zama dole sai Allah ya baka.
Kawai an riga an cuce ka kawai. Kawai an riga an cuce ka, ba yadda za ka yi. Abu ya haɗa da mahaifiyarka.
Dan Allah ka yi haƙuri ka daina faɗan nan.
Wai me yasa ban yi haƙuri? Ki gaya min wanda ba zai faɗa akan wannan abun ba. Kawai dan na aure, saboda na aure ki ko saboda na karɓe ki a hannun shi shine zai saka min da irin wannan abun nan?
To ya za ka yi tunda har ka riga da ka san Allah ne ya riga da ya yi. Kuma abun nan na ga ba haramun ba ne ba fa.
Na ji ba haramun ba ne, amma ki gaya min wanda zai ji daɗin wannan abun. Ya za a ce, ta ya za a ce sa'anka ka zo ka gan shi a cikin gidanku, a cikin falon mahaifiyarka?
Allah ya ci zuciyarka.
Ina mu kullum mota ba, ɗauko min da Allah ne in tafi.
Bari in je in ɗauko maka, amma dan Allah kar ka fita cikin fushin nan.
Ki ɗauko mu kulli dan Allah. Wallahi wallahi sai na ja masa kunne. Allah sai na ja masa kunne, sai dai duk abin da zai faru wallahi sai dai ya faru wallahi.
Salamu alaikum. A'a, baby. Ya bakin? An shi wannan ruwan ɗumi da ɗan shakin ji. Sha wannan. Ya haƙuri, ya haƙuri, lallaɓa ki sha. Kin ji my love? Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, sha dan Allah, sha my baby. Ba na so in ga kina. Sha dan Allah.
Mijin hajiya ne.
Kin ga ana kira na ina zuwa.
Mijin hajiya ne. Mijin hajiya, aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya.
Hello mutumina. Ya aka yi ne wai, kana ina ne? Ai ko akwai jarida sabuwa fil wallahi nake gaya maka.
Wai abokina, dama da gaskiya ka manyan matan nan suka iya soyayya.
Na samu bana
Wallahi nake gaya ma, wani lokacin ma da mutum ya aure nan 'yan matan, ai kaga ya aure babban mace. Sun iya soyayya ina gaya ma. Ai wallahi da gaya ma sun fi 'yan mata iya soyayya. Kaga yadda nake wani shakwaba ana lallaba ni sai abin da nace. Gida ya ɗau harama malam. Wallahi nake gaya ma.
Ni mijin hajiya ne.
Allah ina gaya wa mutum gida.
Wai abokina, haka aka yi dama?
Wallahi na gaya wa mutum yana. Kawai na gaya ma sai shigowa cikin gidan nan yayi. Kawai yana shigowa ya gani. Hankalinsa ya tashi. Wai kai mama, wannan me ya zo yi cikin gidan nan? In ma dan aiki ne wallahi ba za mu ɗauke shi ba sai ya fita ya bar gidan dan matsiyata. Hajiya ta ce kai dakata, ka san matsayin wannan a wajena, ta nuna ni. Ta ce wannan abin da zai mun ba za ka iya min shi ba. Duk duniya kuma ban ga me ya raba ni da shi ba sai dai a mutu.
Gaskiya ni shawarar da zan baka abokina, wannan dama ce ta zo maka, karama wa kura aniyarta. Duk irin wulaƙancin da mutumin ya maka, an zo lokacin da za ka rama.
Ai kawai gare ka ba a yi sha'ani. Ya za a ce mutum ya kasa ka, kai kuma ka zo ka aure uwarsa?
Kaga ƙarshen cin mutunci ya ƙare.
Wallahi daga wanda aka kasa ka zama wajen uwarsa, to ya zai yi?
Dole a ce da mijin iya.
Dole a ce mijin iya baba.
Yanzu abin da ya kamata kai masa mutumina, kayan wankinka duka ka rinka tattara kana bashi ya je ya maka.
Ya wani kuri fa yake min waya da wani sumar da ni zai min waye zai yi waye. Da ni kuma yana ganin ta yin kama shagwaba.
Allah mai zamani. Wallahi muna yara tun daga cikin gari haka muke ɗauko dokin kara lokacin gonan duk gonaki ne. Mu sai awara, mu sai
A an zo gurin da ba zan ci gaba da saurara ka ba.
Eh.
A wannan lokaci dai babu awara. Kuma dama ko baka faɗa ba, ai duk wanda ya ganka ya san kayan rashin ci kana yaro.
Allah.
In ba haka ba duk a kewaye gari a dokin kara, kai aiken ka ma ba a samu a yi. In ka shana na ka tafi sai ka dawo cin tuwo.
Wallahi haka ne, wallahi haka ne. To an kira ake. Kai jama'a, kai jama'a, kai jama'a, kai jama'a. Ta gida guwa wallahi tallahi. Ta yanke. Kai jama'a. Amma dai wannan network ɗin, da wanda ya ce me zai hana a yi network, da wanda ya ba da shawarar ma a yi network ɗin, da wanda ya kinkimo network ɗin ya kawo mana, da wanda ya ba da fili ya ce to me zai hana ku kafa network ɗin a nan, da wanda ya ɗauko kuɗin da aka ba wa wanda ya kafa network ɗin a gurin. Na ɗauko asibitin Murtala da ƙofar mata, na ɗauko tsohuwar jami'a Bayero da sabuwa, da mota ta yi lodin katako irin daga Iko. Sako sako na kina kallo na kin shiru.
To ai dole in kalle ka, ai saurare ka nake. Irin wannan jafa'i da kake rankaɗowa, kake haɗowa, kake gwamutsowa, ina za ka auna shi?
Wannan waya, wannan waya, Allah wadaran wannan waya wallahi.
Ni ma na ce Allah wadaranta, kuma duk wannan jerin gwanan da kake jerowa ai ba laifin kowa ba ne, ba matsalar network, laifin wayar ka ne. Wannan irin waya ta sha ɗauri da kyauro, ta sha ɗamarmara haka, ya za ta yi mata ɗagu?
Ina ruwan Jacob, zan baki mamaki kuwa kwanan nan.
Kamar yaya?
Android sabuwa zan sa yaran nan ya barko min ikama.
Dama sai dai a kawo mana, ai ba za ka iya saye ba.
Alabashi sai in haɗa ki da wannan.
Kaga idan ka bani me zan da ita, ai wannan wayar daga hannunka sai dai a jefa ta a shara.
Ina ruwan na bola. Ah, to ina zuwa yanzu kuwa.
Haka ana kira.
Ok, ka ɗaga ka ji waye.
Babanmu ne fa.
To ka ɗaga ka ji me.
Salamu alaikum baba.
Alo, Faisal.
Baba, bana jin ka baba.
Kana ji yaya? Ina ta
Baba, bana jin ka. Amma kana ji, Hajiya ce wallahi ta dan samu faɗuwa, amma da jikin da sauƙi sosai.
Waye ba lafiya?
Eh, ba ta da lafiya, ta dan samu faɗuwa, amma dai da sauƙi sosai. To baba, bana dai jin ka sosai. Bana jin ka, amma zan kira ka zuwa dan anjima.
To. Alo.
Eh, zan kira ka anjima.
Alo.
Babanmu ne yake gaya masa, ka san Hajiya ta dan samu faɗuwa, zuwa yi zai wani abu kawai abin ya koma kan ta, na gaya wa shi ne ya rikici.
Wai zuwa ya zai haɗa ma wani tuggu kawai ya faɗa wa mahaifiyar tashi.
Wallahi.
Wai yanzu ya wajen fitowa joyin, na ga kaman ba ta hana ka.
Yanzu ka san me, yanzu ma da ƙyar ta bari na zo nan fa.
Allah.
Allah, saboda na ce akwai abokanai, kaga dole ba za a je saboda an samu duniya.
Eh mana, addan zuwa jami'a mana.
Subhanallahi, wai ma tukuna, wai me yake faruwa ne?
Mun shiga uku.
Ba dai Faisal ɗin namu ba ne?
A'a, matarsa ce ba lafiya.
Hajiyar?
Eh. Mun shiga uku. Ta kusa yankewa.
Allah ya bata lafiya, ta kusa yankewa.
Daɗi, kayan daɗi. Na san yaran nan ga ya zo da abin nan wanda muka ci bara mai raɓe raɓe da kana fito shi daga cikin takardar na mai ƙayau ƙayau. Sai ki ji shi raɓe raɓe cakwalkwal, wallahi tallahi.
Kai, wai kai mai gida, dan Allah me yake damun ka ne? Dan Allah ka dinga wa kanka adalci. Yana matarsa ba lafiya, kai kana labarin abin da ake ci daɗi kaza kaza, me yake damun ka ne?
A to, saboda Allah, saboda annabi, kayan daɗi wa zai ki kayan daɗi? Wai ke me yasa ina magana ne sai ki mai ni wani ɗurin gona?
To dama ai baka wuce ɗurin gonar ba.
Hajiya, ko za ka miki wani abu?
Ba na buƙata. Na ji jiki.
Hajiya, idan ba damuwa akwai wata tambayar da nake so na yi miki.
Go ahead. Ki tambaye.
Hajiya, wai da gaske kin yi aure?
Eh, na yi aure.
Kuma wannan wanda na gani shine kika aura?
Of course, yes. Shi na aura. Wani abu ne? Gani ne na ce gara in sama muku uba kuma. Wannan shi ne dalili.
Kuma Allah ya sanya alkhairi.
A'a, na ga kamar ranki a ɓace kamar wani wanda aka yi mugun abu. Look, na san me nake yi fa a rayuwata fa. Ba fa zan yi abin da zai janyo wani abin kunya ko kuma a ce wai abin haramun ba. Aure fa aka ce fa. Kalmar aure fa da matar mai faskaren itace ko mai kwasar kwatami ko mai kwasar shadda da matar shugaban ƙasa an ane na duniya ba ma na ƙasa ba, wallahi duk aure ne, aure ne. Duk darajarsa ɗaya, sai dai wanda bai bi Allah a cikinsa ba. So da haka I know what I'm doing. Yawwa, duk matan da kika sani, matan manyan ƙasar nan, ƙawayena ne. Wasu mun yi primary school da su, wasu mun yi secondary school da su, dukka suna da auren su. Wata matar kwamishina, matar gwamna, matar ɗan majalisa, matar ga su nan dai ministoci. Muna haɗuwa da su wurin hidimar biki, hidimar abubuwa, airport, ƙasashe. Ni kaɗai ce ban da aure a cikinsu. To sai in zauna kuma ba zan yi aure ba? Ko a na nemo shugaban masu kuɗin duk duniya ko shugaban masu kuɗin Afirka aura shi ne ake so a ce wai ne aure? Ƙarya ne.
Ƙarya ne wannan wallahi. Aure aure ne. Wanda Allah i rabona na aure shi, Allah ne ya kaddaro min aura. Kuma dole a ce da mijin iya baba. Ku ba abin alfahari ba ne a wajen ku? A ce ina da aure da a ce ba ta da aure? Duk inda na karuwa, ɗan iska, tsohuwar waye, ga. Ba irin kasafin da ba a bina da shi. Matsalar mutane kenan, ba kai aure ba a ce ba kai aure ba, ka yi auren kuma ba a huta ba. Kalmar aure ce fa ɗaya, ku kiyaye, ku dinga mutunta wannan kalmar aure. Ba fa zaman banza nake da shi ba. Dan duk kuɗin mutum in ya ce zai zaman banza da ni bai isa ba wallahi. Ƙarya ne. Haka duk kaskantar mutum, in dai aure na zai mi zama tsakani da Allah, wallahi zan aure shi. Ba na kyamar mutane, kin gani na. Allah mun wadata arziki. Dan haka ni ba lalle sai mai arziki ba. Ke ko talaka ce ni, in talaka dan uwana ya ce yana so da aure, wallahi auren sa zan yi. Me a ciki? Arzikin na duniya, kazantar ma wani lokacin arzikin.
Allah ya sanya alheri.
Kai Kamar hayaniya nake ji a waje. Duk wani ke sau, mu je ƙasa.
Na samu bana tsilla-tsilla. Mijin hajiya na samu tawani na more.
My love.
Biya.
Sannu.
Yawwa.
Na ga dai jikin naki sauƙi, bakin ya warke ko?
Tallahi. Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, gwiwa dai ta nemi tsami har yanzu.
Allah ya ƙara
Kuma na ce ka malmala min gwiwar. Sai ka dinga malmala ta da ƙarfi ya yi ciwon ya daɗa tashi.
Yi haƙuri, ana malmala maki.
Darling,
Baby.
Ka je wajen su baba?
A'a, amma yanzu da nake so inda fita in je in duba su.
Wala ba dan jikin na yi tsami ba wallahi. Da na bi ka mun tafi.
A'a baby, haba darling. Kawai ki zauna lokacin da kike da sauƙi sosai, ke ma in kin fita sai mu je ki duba su.
Yau, alaikum salam.
Ah, wa alaikum assalam.
Lafiya lau ɗan bebe, lafiya ƙalau.
Na ƙwarin jiki?
Alhamdulillah.
Allah sarki, sannu. Allah ya sauƙi.
Yawwa Shu'aibu, na gode. Allah ya maka albarka.
Sannu Baby.
Yawwa, a'a, ina da magana da kai.
Yaran zamani, zamani kenan. A'a.
Yanzu Shu'aibu, ni ka gaishe ni, mahaifiyarka ce. Bawan Allah nan mijin mahaifiyarka ne. Aure ta sunna. Duk yadda kake ganin shi a kaskance, ya wuce wasa tunda ya riga ya aure ni. Dole kai haƙuri, kai ladabi da biyayya, ka durƙusa masa, kai biyayya gare shi. Shi ma gaishe shi kamar yadda ka gaishe ni.
Faɗa masa ne baby, faɗa masa darling. In ba ma zamani ba, ka zo muna zaune da ita ka gaishe ta, ni ka ki gaishe ni. Haka ake rayuwa.
Shu'aibu, kada raina ya ɓaci, ka gaishe shi.
Mijin hajiya na samu tawani na more. Yan bakin ciki sai dai ku mutu ni na haure. Mijin hajiya, mijin hajiya, komai zan jure. Wuya da daɗi a soyayya idan muka tare. Hajiya ce, ni mijin hajiya ne. Akan hajiya sai dai ni ko mijin hajiya ne.
My love.
Biya.
Sannu.
Yawwa.
Na ga dai jikin naki sauƙi, bakin ya warke ko?
Tallahi. Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, gwiwa dai ta nemi tsami har yanzu.
Allah ya ƙara
Kuma na ce ka malmala min gwiwar. Sai ka dinga malmala ta da ƙarfi ya yi ciwon ya daɗa tashi.
Yi haƙuri, ana malmala maki.
Darling,
Baby.
Ka je wajen su baba?
A'a, amma yanzu da nake so inda fita in je in duba su.
Wala ba dan jikin na yi tsami ba wallahi. Da na bi ka mun tafi.
A'a baby, haba darling. Kawai ki zauna lokacin da kike da sauƙi sosai, ke ma in kin fita sai mu je ki duba su.
Yau, alaikum salam.
Ah, wa alaikum assalam.
Lafiya lau ɗan bebe, lafiya ƙalau.
Na ƙwarin jiki.
Alhamdulillah.
Allah sarki, sannu. Allah ya sauke.
Yawwa Shu'aibu, na gode. Allah ya maka albarka.
Sannu Baby.
Yawwa, a'a, ina da magana da kai.
Yaran zamani, zamani kenan. A'a.
Yanzu Shu'aibu, ni ka gaishe ni, mahaifiyarka ce. Bawan Allah nan mijin mahaifiyarka ne. Aure ta sunna. Duk yadda kake ganin shi a kaskance, ya wuce wasa tunda ya riga ya aure ni. Dole kai haƙuri, kai ladabi da biyayya, ka durƙusa masa, kai biyayya gare shi. Shi ma gaishe shi kamar yadda ka gaishe ni.
Faɗa masa dai baby, faɗa masa dalar. In ba ma zamani ba, ka zo muna zaune da ita ka gaishe ta, ni ka ki gaishe ni. Haka ake rayuwa.
Shu'aibu, kada raina ya ɓaci, ka gaishe shi.
Ba ka gaisuwa ba.
Look. Dole yadda ka mutunta ni ka mutunta shi. Ba a wulaƙance kana juya kana harara kana gaishe shi ba. Wani laifi yi maka ne a rayuwarka? Me ya maka ne?
Na kwana.
Ai ba a gaishe ta ba. Ni ba haka na san ana gaisuwa ba.
Ka durƙusa ka gaishe shi.
Na kwana.
Yawwa.
Lafiya lau.
Ka sa mishi albarka, ka dafa shi, kai mai addu'a mai kyau da Allah, ai ɗanka ne. Sa mishi albarka, ai ɗanka ne.
Kuma fa baby ya ne. Idan aka dafa kan mutum yana samun albarka, musamman ta uba.
Idan ka kuskura hannunka ya taɓa jikina, Allah sai na raba hannunka da gangan jikinka. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ashe ku da na kai ka hukuma, da hannuna zan kai ka gurin hukuma.
In dai irin albarka ka ce, ba na buƙata.
Haba ɗana Shu'aibu, ni fa yanzu a matsayin mahaifinka nake.
Ke dalla ka ƙara kira da mahaifina dalla, ko baka ji ba ne? Ka bi da hankali. Allah.
Ina billahi lazi ba za ta sa'u ba, alƙur'an ba za ta sa'u ba. Kawai in tura mota ta bilan da hayaki idan an isa shege nake, alƙur'an ba zai yiwu ba.
Malam, lafiya, me ya faru?
Ina fa lafiya, Abarabi. Yanzu dan girman Allah daidai ne a ce Rukayya ta shiga gidan miji yau ɗaya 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 watanni hau ana dosan na huɗu, amma Rukayya ta yi shu makatun babu ruwanta da mu, abin da ya shalle ta da halin da muke ciki. Daidai ne, Rabi?
Gaskiya kan, gaskiya al'amarin Rukayya malam, amma to ina ganin fa sai an mata uzuri, ka san da ƙuruciya a tare da ita. Ai mata tuni.
Amma Rabi, ƙuruciya ai ta san yanayin da aka tsinci kai. Ta san kafa auren nan wace irin wujuji ne ba mu sha ba.
Gaskiya ne.
Ai ta san irin wahalar da aka sha, kai kawon da ake da sintiri da ake ta yi a gidan nan.
Wallahi bata duba mu ba dai. Ka duba dai yanda 'yan bashi suke mun fareti a cikin gidan nan. Ana ta min bita da kulluwar dukan kabarin uwar kishiya da muciya ragowar kuɗin kayan kicin da ban cika ba. Kai kaga tashin hankalin da aka yi mana nan a gidan nan, yadda ka san yaƙi ake yi da wata ƙasa da wata ƙasa. Ba dai
Kira ta zan yi. Alƙur'an Allah.
Kira ta.
Ɗan ne ta mana salalin tsiya.
Kira ta. Yawa, buɗe buɗe murya kowa ya ji.
Na buɗe, na buɗe.
Baba kuma? Salamu alaikum baba.
Yau. A Rukayya, kina lafiya? Wai ke Rukayya wace irin ƴa ce ne da baki kishin iyayenki, baki kishin halin da iyayenki suke ciki? Kin tafi kin yi shiru.
Baba, ni fa ban gane ba fa.
A baki gane ba. A to ga gyatu maki, yi mata magana, yi mata magana.
Ba ni.
Yi mata magana.
Rukayya.
Yawwa.
Na yi ne mama.
Rukayya, ba ki da hankali?
Gaskiya.
Eh? Akan menene, wace irin rayuwa kika ɗauko kanki Rukayya, kuma kike nema ki jefa ma a uku? Kin tafi kin yi zaman ki kamar aiki ba garin su. Mu kuma kin san halin da kika bar mu ne kuta yau ma. Babu cin yau bare na ɗazu. Eh? Ba a magana gobe ma, tunda sai an ce yau za a yi tunanin gobe ai. Babu wani alwajudu Rukayya a cikin harkar ki, shikenan kiyami yau biyan bashi a kiyama.
Mijina ya shigo, zan kira.
Kamar yaya mijinki ya shigo?
Na bi mijinki a guje.
Ni ko na maka mata bare aka.
A'a, malam, ta kashe wayar.
Ta kashe?
Ta kashe. Yanzu ya zame?
A ko gidan zaki.
Eh, to kuma to ka in je dai a barin mutunci.
Na san ki kuma.
Ko kuma in je dai a barar da koda galan ɗaya ne.
A'a, zai iya sako ta kuma burin ya kare.
Eh, to da wannan dan wannan an sa tsohon
Zai fita ne ai ko?
Lafiya na ga kamar ranka ɓace?
Gaskiya Umar yayi gaskiya.
Ban gane.
Wallahi ba zan taɓa barin haka ta faru ba. Na mukullin mota na shigo da shi nan. Ko ban shigo da shi nan ba ne?
A'a. Babu inda za ka je. Gaskiya ni ba za ka fita ba, ka tsaya ka ci abinci.
Tsaya ki ji, ya haƙuri. Kina ji na? Ba daɗewa zan yi ba. Yanzu zan je in dawo, ki haƙuri.
To ina ma za ka je a wannan lokaci?
Tun da kika ga na fita na shigo na raina ɓaci, ai bai kamata ki riƙa tuhumar ina zan je. Zan ce miki zan dawo, ai zan dawo ko? Ko na saba kwana a waje ne kike so ki ce?
Kenan ba komai.
Zan zo miki da kaya masu daɗi.
Na gode, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
A dawo lafiya, Allah ya tsare.
My love.
Yes, darling. Darling, darling. To, yanzu alatin nawa ka gani?
300,000.
Alhamdulillah. Na turo maka wannan kuɗi ne domin ka je idan ka je wurin su baba da inna ka gaishe su da kyau kuma ka ce su yi cefa.
Wow, my love. Shi sa nake ƙara son ki. So kike riƙe sawa bai kasa.
An zama ɗaya ai babu komai wallahi.
A dai shi. Baby, ni fa da wannan mota zan kai saboda gaskiya.
Okay, to. Shabu!
Na mama?
Zo, zo.
Sawun giwa take na rago.
Ban gani.
Babanka cewa yana so zai amfani da wannan motar zaka hau yanzu.
Kwarai da gaske.
Ka bashi mukullin.
Dan banki ɗin nan.
Ta zan yi.
Eh?
Aiki da fita zan je.
Kamar ya ina magana kana magana. Tana magana ina magana kana magana, ka bani in tafi.
Aiki zaka fita Sha'ibu. Wannan fa babanka ne, kar ka manta.
To wannan mota na ne.
To ni kuma nace ina so in fita da ita ko?
Kuma Da kai da kaya ai mallakar wuya ne.
Ko bai isa ba.
Girman kai ne kawai. Hajjaju ai wayo Allah.
Ai duk ɗaya ne. Kuma ga wata mota can. Baka hawa wacan karamar, dole sai babban mota. Ka fanta ma a gari yan mata waye haba da Allah.
Kaga kai da kayan wadin mallakan wuya ne ba. Ko mijin iya dole baba ne, babu yadda za ka yi, ka bani mukullin nan in fita.
Waye kayan waye wuyan?
Ni dai duk ba wannan nake ji ba, ka bashi mukulli zai fita, ka shiga waccan karama ga ta can.
Ka baka amsa.
Kai kuma in ka kuskura wallahi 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 ka daina interrupting akan a cikin matsaloli.
To a gani ne gwara ka ɗauka misali.
Ka daina yi, na gaya ma. Shi kanshi shi din banza bai isa interrupting abin da nake ba.
A gaba na Sha'ibu.
Har da kwarma.
Makofin babanka fa yake, bashi mukulli. Give him the key. Bashi mukulli.
Give the key.
Ai ka zage ni sannan zaka bari. Sai ka zage ni.
Allah karɓa in za ka karɓa.
Ba dai nace.
Ga shi ka karɓa mana.
Hajja ta ce give him the key.
Sha'ibu, ka yadda mukullin? Wannan wulakanci ne.
Da ko ka bani.
Durƙusa ka ɗauka ka bashi.
Kin ga in ba zai bake ki durƙusa ke bana, ai ni na isa da ke in shi.
Sha'ibu, kai raina ya ɓaci. Idan baka durƙusa ka ɗauka ka bashi ma, ni zan durƙusa in ɗauka in bashi. Tunda ka fi so in durƙusa masa kai a gaban ka.
Durƙusa baby, durƙusa ki ɗauko. Kyale shi kan. Bani.
Bashi with due respect.
Bani. Ko kai fa Allah ma albarka.
Amin.
Ba na buƙata in dai albarka ka ce, kakka kuskura ka ƙara ce malamin albarka.
To ya tsine ma kake so ko
Ya tsine mun, kakka kuskura ka ƙara ce malamin albarka, ba na so.
Wannan ina jin za a mai Mai gadi.
Albarka irin taka ba na buƙata.
Za mu je a mai rukiya. Ka kira malamai masu
Kin ce ma duhu din giget.
Kai.
Ai da.
Kai. Wallahi zan nuna maka ni ma mahaukaci ne, na rantsi da Allah.
To wai ina za ka hau wannan motar na ce? Ya fasa fita. To Ka hawa ne sahu.
A'a Hajiya, kai aka je dawo.
Dan me zai dawo?
Ga waccan ya waccan.
Shi kadai kar ya hau.
A'a, ya hau a daidaita sahu.
Shi ne ai.
Zagi nake gudu.
Ya hau a daidaita sahu ko ya hau a caba.
Zagi nake gudu Hajiya.
To na nawa?
Darling, a da lafiya, kaka bata lokaci, je ka dan Allah darling.
Allah baby.
Amin eh wallahi Allah kiyaye hanya.
Zagi na nawa?
Ka gaida inna da baba. Ka gaida baba da
Bari je buɗe mai gate. To kai zagi na nawa ma?
Hajiya ne.
Buɗe mun ƙofar nan.
Mijin hajiya aure muka yi na so.
Bye bye darling. See you darling. Mwah. Darling, kar a kalli wata a hanya wallahi, kar ka dinga wayoyin yan mata. Allah Allah my baby, wallahi in na gani in na ji labari ina da ƙawaye na a hanya suka ce sun ga kana kallon mata fa za mu haɗa kai wallahi tallahi kaka kalli mata. Allah ba na so, kishi gare ni wallahi, kishi gare ni, kaka kalli mata dan Allah, mata kaka kalli su dan Allah.
Yan bakin ciki sai dai ku mutu.
I'm the only one, my love, for you. Thank you.
Mijin hajiya, mijin hajiya, komai zan jure. Wuya da daɗi a soyayya idan muka tare.
Gargaɗi mai gina ramu. Aikin kana daban nashi daban. Malam je ka tsari aikin ka kaban neman gina ramu. Gargaɗi mai gina ramu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba.
Na waje na.
Baba.
Eh, na waje na.
Ana nan kenan baba, ana huta.
Na nan na nishaɗanta kawai wallahi tallahi.
Ha, alhamdulillah.
Wallahi tallahi.
Masha Allah.
Yaya gidan?
Wallahi lafiya.
Ya uwa gidan?
Lafiya lau wallahi. Ah, ina?
Au, ka shigo ma ko nema na ba.
A yanzu nake ƙoƙarin in ce baba ina kike ce ai sallah kike.
Saboda gari yayi daɗi.
Albarka. Baba ka ci abinci ba ne?
Ah, gaji yanzu da suka cikin tab da nama.
Yanzu aka wani albishir ne.
Na.
Na tashi zan tuwo na ce yau kawai so nake yanzu in gaishe ku inna.
Da kyau Allah maka albarka.
Hajiya ta bani kuɗi har 300,000 ta ce a zo a kawo kuma tana nan za ta zo kuma ta ƙara Gaishe ku.
Gaishe mu. Allah wa kuma ka bai wannan tana firgita ni. Ina da ya dawo kuwa.
Hajiya ta bayar a kawo mana? Kai. Lamarin nan abin dubawa ne. Wai ma tukuna Faisal. Allah in tambaye ka, wai hajiyan nan taka dan girman Allah wace sana'a take yi?
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Ɓarauniya ce. Ba da iyaka take nan bare? Ki ce ɓarauniya ce. Abin da duk bahaushe dan ce wani mai sana'a me yake yi ƙarshe so yake dora maka sata. Lala mun sai ta kaji. Kuma samu gari abin zawa fi.
Na an gama abinci ko ina?
Ba zancen abinci ina kuɗin.
Ka san baba na daɗe ban ci abincin ta ba ne. Shi yasa.
Idan muka ci abincin ta ba ina kuɗi na ci.
Wannan ai a alaka yanzu za mu je a banki sai a ci ba.
A waya kenan. Da an je yanzu za a ciro.
Eh, amma dai kai da gida 50 ta da 150.
Ka san ita ba karɓar da kuɗi take ba. Ai ita ta Allah ce. Ta cikin namu ga ta Allah ce ita. Mu ne muka faɗo daga sama.
To in ka so ma ka ce ɗanka ne kai kaɗai, ba ni na haife shi ba. Taɓe halin ƙuruciya halin girma, dama tun kana da ƙuruciya ka kai mai bala'in son abin duniya ne. Ta in dai magana ta kuɗi ce shi kenan an rufe ƙofa. A je a ci duk abin da za a ci, a ci lafiya, an hana na bala ta ba. Ma ji ma gani.
Ya da daɗi a soyayya idan muka tare.
Lallai Rukayya, haka za mu da ita kenan.
Abin ni dai ya ishe ni waye dukan sata. A ce yarinya ba tunani ba basira. Kin tafi kin bar gida, kin san me muka tura ki je ki. Eh? Ba zai yiwu mu mu tashi cikin wannan karanta, mu rayu cikin karanta, ke kuma ki zo ki yi haka ba. Muka yi iyayen mu ta tafi gidan nan. Mun sai mun sa ki a daula. Mu ma ki riƙa dan lalubowa kina turo mana. Eh, yan shinkafan nan daga buhu sai tukunya. Mu ma ki riƙa dan sada mu da ita muna watsawa. Amma yarinya tana can tana kwaryawa da dankali da doya da kwai.
To kajin nan dai ko ba ta kawo ɗanyen ba ko ba ta kawo sulale ta bayyana ɗan bushe ta kullo a cikin shinkafa ta turo
To menene ma sai ta bari ya bushe, malam?
Jama'a.
Menene sai ta bari ya bushe?
Wato yarinyar nan ta bari kenan sai an kai manzalin da za a ce za a ƙara mana ruwa da jini a ciki kenan. Ko?
Malam.
Kai.
Wannan abu ne da ya ishe ni dukan sata. Zan wanke ƙaurina.
No.
In tafi gidan yarinyar nan. In je mu yi kowace wace kuturu da ya sha giya ya dadumi soja. Abin ya isa haka. Tunda ita dai ba hankali, ba tunani, ba basira.
Eh, ko amma kuma Rabi, ina son fa idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sau. Tunanina shine in kika fiye zirga-zirga gidan, shikenan fa asiri fa zai iya tonuwa. Ita yarinyar nan fa yanda kika san ta sha ruwa da agwagi. Wani sa'in ba cikakken hankali ne da ita.
Allah, ina jin ita ce agwagwa ma wannan, ba wai ruwan agwagin ta sha ba, ita ce agwagwa.
Wallahi. A to.
Gaba ɗaya ba ta da basira, ai agwagwa na da basira tunda za ta saka 'ya'yanta a gaba tana biye da su su a baya.
Rabi, zo ki ji.
Malam. Ko? Zancen sai an shiga ɗaki ke.
Alƙur'an zo ki ji. A abawa.
To.
Mijin Hajiya, mijin Hajiya, mijin Hajiya ya ya.
Hello? Kana ji na? Allah yaron nan sai da ya maganin shi. Sai na ja mai kunne. Allah yaron nan sai na mai rashin mutunci, ka ji na rantse ma. Dan kuma ka san ni abin da yake ban haushi, in na bi shi za mu yi rigimar sai ya tsaya mu wasu kwatoto yana sauraro na. Kuma babban matsalar shine Hajiya.
Ka zo sai wayar banza kake yi. Wallahi in dai da rabo, in dai da rabo, na rantse da Allah, wallahi sai a haihu kai kuma ka mutu. Wallahi shi aure ba a raina shi.
Ka gane kullum da Hajiya yake fakewa, idan Hajiya ba za ta fita ba sai dai su fita tare fa. Amma ka ga yau sai na kishin gida yaran nan. Sai na shimfiɗa masa katako 2 by 2 zan samu mai kyau. Wallahi shimfiɗa mai a baya, wallahi ƙashin bayansa zan samu in aza masa katako. Hajiya,
Shaibu.
za ki fita unguwa ne?
Eh, unguwa zan je gidan ƙawata Hajiya Mero.
Okay, Allah sarki.
Saboda na daɗe ba mu haɗu da ita ba.
Okay. To masha Allah, za ki daɗe ne ko da wuri za ki dawo?
A'a, zan daɗe gaskiya, zan kai kamar dare dan an daɗe ba a haɗu ba.
Allah sarki. To ba damuwa.
Ba akwai wani abu ne?
No, babu, kawai da na tambaya ne.
To mu kai kana nan a rawan aiko?
Ina nan, ina nan.
Ok, to Allah ya taimaka.
Mijin Hajiya,
To dan Allah ku taho min da boga in kun je supermarket.
Idan dama ce kai ka sama.
Ayye langaduwa da miya, ayye langaduwa da miya.
Bye, my love.
Amma fa mutumin nan ka raka ta kai.
Ni mana ai dole ai da yan kalaman soyayya ko kuwa.
Allah, Allah, Allah ya ba mu taku. Allah mutumin nan. Wallahi tallahi ka bala'in birgi.
Allah.
Allah. Sai a Google kuka haɗu ko kuma a waya haka?
Sai dai bari kwantar da hankalinka. Kawai soyayya ce. Allah ne haɗin Allah ne wannan.
Ka gan a Google kai ni ma sai na san an mun Google na zaɓo wata.
Allah.
Allah.
Kaga wannan haɗin Allah ne, duk wanda ya ci zai da haɗin Allah ne zai.
A'a, mutuwa zai wallahi.
Ka gani?
Ni ma kaga akwai wata tana nan Hadiza Gabon tana so na. Me kuɗi ce.
Hadiza Gabon?
Hadiza Gabon ba? Tana ɗan yin harkar fina-finan Hausa haka.
Kai, ka rabu da wannan wallahi.
Wa?
Ina gaya ma.
Wallahi so na take.
Ka samu da tafi ta.
Ƙarya nake. Na?
Ka samu da tafi ta nace.
A'a, ai ita ma ta yi.
To shikenan, ka san me nake so da kai? Ko ka gan ku ka koma inda za ki aure waɗannan ƙananan yaran ka rabu da su.
Ni Allah.
Ba abin da suke iya soyayyar nan ba su iya ba manyan mata.
A'a, sosai ma kuwa.
Allah.
Rikiti ba babban nama.
Babban goro.
Babban goro sai magogin ƙarfe.
Allah batu.
Amma wallahi ka yi nasibi sosai.
Ba damuwa.
Mutumin da yake harka a supermarket a ce yau gahi ya mallaki wannan da mutuwa ta yi ba fata nake ba a ce ta mutu. Mallaki gidan nan duka.
Wallahi. Sai dai bari, amma wannan mutumin naka dan me yasa yake min haka ne?
A wannan zororo uwa raƙumi uwa yaron raƙumi ai duk wannan sai mutuwa wallahi. In dai da rabuwa tsakanin ku mutuwa ne. Wallahi.
Kwanta gaban ma ya kusa zuwa, yana nan zuwa.
Na ga uwa a harar uwa harar waran na kai.
Kwana soyayya fa. Ƙauna kwana muke ƙauna bari in gaya ma.
Gaskiya ne.
Bari ɗan hau daga cikin ɗan samu galifan ɗan kwana.
Da Allah an da ragowar shayi a kamu.
Ai kana gida.
A'a, na sani sosai akan ka ai dai a mutu wallahi.
Ana tagar ka da mu. A ba a godiya nake yi.
Wallahi ina ma ta mutu ka gaje gidan. Yaron yana da kirki sosai wallahi. Ai tana bala'in jin daɗin mu'amala wannan yaron.
Tumbaye, tumbaye, cikina ni ma na yi doke buleke laluwaye. Darling, sweetheart!
Mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya, aure muka yi na soyayya ba wai ba. Mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya, mijin hajiya. Tilla tilla bala tilla tilla na samu bala tilla tilla. Mijin hajiya na samu tawani na more. Yan.